Har ila yau al-Imamu Ahmad alaihi rahmatullah ya rawaito na hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa: man ala ibnataini aw thalathi banatin aw ukhtaini aw thalathi akhawatin hatta yablughna aw yamutu anhunna ana wa huwa kahataini, wa ashara bi usbu'ihi as-sababa. Manzo Allah sallallahu a cikin wannan hadisi yake cewa duk mutumin da ya ɗauki ɗawainiyar 'ya'ya mata guda biyu ko kuma 'ya'ya mata guda uku ko kuma 'yan uwan shi mata guda biyu ko uku har lokacin da za su kai munzalin balaga su mallaki hankalinsu, ko kuma ajalin shi ya riske shi kafin su kai wannan manzalin, manzo Allah sallam yake cewa ni da shi tamkar waɗannan za mu kasance ranar tashi alkiyama. Sai ya nuni zuwa ga ɗan yatsan shi as-sababa, manuniya kenan, da kuma ɗan yatsan da yake kusa da shi, ya haɗa su ya ce tamkar waɗannan haka za mu kasance ni da shi a gidan aljanna. Duka waɗannan hadisai suna nuna mana falala da alkhairin da yake cikin haihuwar 'ya'ya mata, saɓanin irin tunanin da mutane suke yi a wannan zamanin, wanda wannan tunani ne na jahiliya. Har yanzu mutane za ka samu wani idan matar shi Allah ya kaddara cewa 'ya'ya mata ta haihuwa, idan ta haifi ɗaya, so da yawa mutane sukan iya haƙuri su kau da kai, amma inda so samu ne shi zaka ga ya fi fifita a ce tun a karin farko ɗa namiji ta haifa. Wata idan ta yi biyu haka zai ɗan ƙara kau da kai, amma da an yi na uku wani ko bai faɗa ba zaka ga a zuciyar shi baya jin daɗi, yana ganin cewa shi ai ba haka ya so ba. To ka sani cewa ba lalle bane 'ya'ya mazan da kake buri su zama su ne alkhairi a gare ka. 'Ya'ya matan da kake ƙi, gashi manzon Allah sallam ya bayyana mana irin falala da take cikin haihuwar 'ya'ya mata da kula da su da tarbiyyarsu da ɗawainiya.